Ce mata?
Wa?
Wannan ɗin. Kuma me kai mata?
Ni ba abin da nace mata. Kawai dai mun shiga gidanka, ta kalle ka lokacin da kuke nan maganganu da mai ɗakin ka. Ta ce amma nan dai barka da hantsi da nace a'a. Kalau kake kawai dai haka haka kake.
Ka yi ta'adi ai. Ka yi ta'adi ai, ka gaya mata. Ni na san a tsinantaka irin ta kai ka ce mata ban da ƙoƙari.
Wallahi ban faɗa ba. Wallahi cewa ne kana gudu daga nan har Zaria wallahi baka tsaya.
Kana ji na?
Na?
Ka ga wannan damar da na baka?
Eh.
Na ba mutum ya fi 100. Ko ka dawo da ita ɗakina da kanka, ko in ƙwace damar nan.
Yanzu zan kai daɗe. Me zai hana ka bar min ita ni kawai in yarta shi kenan mun rabu da kai har abada.
To ka bar garin duka, kuma iyayenka ma ka canza su.
Kai.
Eh. No dying now, sai next time. A tare a bugi ba dama kuma a bari in wuce.
Zan ɗauko ta yanzu san ka kada kayanta zan kama ita.
Dawo. Yawwa, ai an samu lafiya. An samu lafiya saboda ni ɗin ka gane hatsari garan nasara ne ni. Ni fa baka a Isra'ila fa ya kamata ce ina fa zaune fa. Akai kuskure na zo Najeriya.
Ka san mun ɗan wata doguwar hira da ta je da daddare. Sai take ce min kama kama ba kalau take ba.
Kar ka ga Kar ka ga ban so. Ban so.
Ban ta ne ban ga ma doguwar hira da muka bai wai kama ba kalau take ba.
To ai ni ma ba kalan nake ba. A hakan dai dole sai ka bi wannan dokar, ni ma ba kalan nake ba. Iyayen ka ma su zama ba naka ba. Sai ka je ka bar garin.
Zan kama ita yanzu nan zan ɗauko kantan kama.
A to ka samu lafiya. Ka samu lafiya. Aje.
Dole zan ɗauko kan naki ko ki
Sai jujjuya kai kike uwa tururuwa.
Ki tare ni wannan bakin hannu da shi kina ganin.
Ni zaki. Ni fa ina ga koyan taekwondo zan koma ma wallahi. In rinka ajana wani nan mutum imu abun tsallen daure ma ido. A banza man jaki. Bari in koma gidan nan. In ga me za a yi a gidan. Billahi lazi. Dura wa mutum a shan ni ba ruwana.
Baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Waya! Waya! Waya!
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mai gida lafiya? A'udhu billahi.
Kai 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 kai.
Mai gida lafiya?
Wayo wayo Allah. Wayo Allah, ashe mafarki nake yi, wayo Allah. Wayo na, wayo na, wayo na. Kai. Ashe mafarki ne Allah, na gode da mafarki ne ma wallahi. Kai. Wani abu ne wani gwaurere mai fuka-fuki. Uwarce ni sama da ni. Yadda muka kusanci tafiya kilomita 6,000 jefo ni rami.
Da ma kashe kai aka huta. Saboda bariki ka sa a gaba ba Allah cikin ka, da ma kashe kai aka huta.
A tsinan ya ce ke? Ina mijin naki zan yi mafarkin jafa'i shine zaki ce da ma mutuwa ne?
Tun da bariki ka sa a gaba, wace rahama zan nema maka?
To ki ce ana kiran sallah muna kiɗan goge.
Ai abin da kake ya fi goge. Tun da barikin da kake ai ya fi goge.
A ke yanzu nufin ki nan duk wata hanyar sharri sai kin neme ni da ita ko?
Hey. Ka ji da shi.
Kin ci sa'a dai kawai. Wallahi in tashi in zare ki haɗa ki da kwanan nan. Manna ki da ƙasa wallahi. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi. Ke ɗin me na aka yi ki. Who are you? A banza dai. Banza dai, a danne ba zan danne ba. A shaƙe ba zan shaƙe ba.
Kai ka sani.
In ma kin liƙa mun bam ba tashi zai ba wanda kin liƙan 1,000. Ide baya no feeling cool black people toto go there. I am not but you are coming for no time. Ku za zo a wani buji bajiro? Abinda komai na sani. Komai na sani a rinka ciko ana firgita ni. Komai na sani.
Bakin
Bari in je wajen masu garayen nan ga zan musu.
bai ƙyale mutum ko dabba ba.
A ban cikon kuɗi na nan.
Tun ɗazu nake baki haƙuri. Ya kamata ki tausaya ki haƙura.
Sani, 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 so uku na kira ka ba? Ka tashi ka bar min ɗaki tun kafin raina ya ɓaci.
Na ji, zan tashi, amma har sai kin haƙura. Ni kaina na san abin da na aikata ban kyauta ba, kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ka tuba ka daina, amma me yasa ka sake zo mana da wannan 'yar iskar yarinya a cikin gida?
Wannan yarinya da kike gani, wallahi ta fi ni nadamar abin da muka aikata.
Babu ruwana, babu abin da ya shafe ni da ladaman da ta yi. Ta tashi kawai ta bar mana cikin gidan nan.
In ban da abinki, me za ta zauna ta yi? Kawai ta zo ne ta baki haƙuri.
To ba na son haƙurinta. Ta tashi ta bar mana cikin gidan nan tun kafin raina ya ɓaci.
Babu komai. Yanzu zan je in gaya mata tafi. Allah sarki, na tausaya mata. Muna cikin tafiya suka haɗu da ƙawarta, take gaya mata cewa mahaifanta gabaki ɗaya Allah ya musu rasuwa. Babban abin baƙin cikin da tausayawa, in ta tafi ma ba a san inda za ta je ba.
Wannan ita ya shafa.
Da kin taimaka kin fita. Yarinyar nan gafara ki take nema. Da kin fita kun haɗu ta nemi afuwarki. Na san in ta tafi bata nemi afuwarki ba, ba za ta taɓa jin daɗin rayuwarta ba.
Kaga, ni babu inda zan je, kawai ta tashi ta tafi.
Yar haukin ya asara dan baki gaji mutum al'umma ba.
Shi kenan, bari na je na gaya mata ta tafi. Amma dan Allah da Annabi ki yafe mata.
Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Kin gani?
Ke, duk wannan kukan munafuncin na san shi, na kuma daɗe da saninsa. Ki faɗa min abin da ya kawo ki gidana. Kawai ki tashi ki fita.
Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina ga
Babu wani ke faruwa ne?
Dukanta ne, ko za ka rama mata ne?
al'umma ba.
Na ga tana kuka ne.
Baba, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Saboda na san ta sanadiyya ta ki shiga halin da baki taɓa shiga ba. Na yi nadama, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe mu.
Baba, ni kaina shaida ne. In kin ga yarinyar nan yadda ta tuba ta nadama, wallahi sai kin tausaya mata.
Na ji, na haƙura. Amma da sharaɗi, kar in ƙara ganin ka da ita, ke kuma kan ƙara ganin ki a wurin ɗana. In na ganki a wurin ɗana, to shari'a ce za ta raba mu da ke. Ba ke ba shi. Kin ji na gaya miki, tashi ki fita ki bar min gidana.
Allah sarki. Baba, ni kaina ta tabbatar min da hakan. Kawai ta zo ne ta baki haƙuri.
Ba. Bakin duniya tofi nasa bai ƙyale mutum ko dabba ba.
Ki tashi ki bar min gidana na ce ko? Na ji. Ba ke ba ɗana. Da kukan munafunci.
Baba, kin san babban abin takaici da baƙin ciki? Ko ina ma za ta je? Gashi iyayenta gabaki ɗaya baba sun mutu. Kuma ba ta da wasu ƴan uwa wanda za su taimake ta. Ni babban abin tsoro na, kada a ce ta koma inda muka fito.
‘Yar haukin ya asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba.
To ina ruwanmu da inda za ta? Ta je duk inda za ta tafi.
Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Yauwa, dama kai nake nema, jiya mijina bai kwana a gida ba.
Ah, dama ranki daidai laifina ne. Jiya ya ce dama in zo in gaya miki amma ban zo ba.
Me za ka gaya min ɗin?
Dama ko wani tumatirin da aka sauke jiya da daddare. Kin ga shi tunda shi shugaba ne, shugaban 'yan tumatirin dole ya kwana a kai.
Eh, don Allah ka rufe min baki, dama da kai aka yi ƙulli-ƙulli aka lalata min miji ko?
A ranki daidai me ya zafi haka?
Kaga, mu je ka nuna min ɗakin da yake a kasuwa, dama an ce min yana da ɗaki.
A'a, subhanallah. Wa ya gaya miki wannan magana?
To in ba haka ba, a ina ya kwana jiya?
A'a, kin ga tunda baki yadda ba, mu je in nuna miki motar da ta sauke kayan.
To, mu je ka nuna min ɗakin da yake.
To mu je.
Ta je duk inda za ta ta tafi, in ma lahira za ta ta tafi. Ni dai na ce ta bar min gidana, kuma ta bar min ɗana, ba ke ba shi. In na ƙara jin ko labari kin zo wajensa ko kuma kai ka je inda take, To ni da kai ne, ke kuma shari'a ce za ta raba mu da ke. Fita ki bar min gidana, annoba.
Baba. Baba, wannan yarinya tana cikin wani hali. Halin da ya kamata a taimaka mata.
Sani, kai ka mance halin da ta saka mu da ni da kai? Ka manta da halin da ta saka mu da ni da kai?
Baba, na sani halin da ta saka ni, na ɗauke shi a matsayin ƙaddara rubutacciya.
Ita ma halin da za ta shiga yanzu ƙaddara ce Allah ya ɗora mata.
Baba, dan Allah dan Annabi, ki haƙuri yarinyar nan ta zauna a gidan nan. Saboda yarinyar nan in muka bar ta tafi, ba mu san inda za ta je ba. Kada ta je ta sake sa kanta a cikin wani hali wanda
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ka gani abin da nake gaya maka? Daman na san babu yadda za a yi matarka da mahaifiyarka su amince da ni.
Dan Allah dan Annabi, ki haƙuri. Ki haƙuri mu ci gaba da lallaɓa su. Ni na san in Allah ya so ya yarda za su yi haƙuri kuma su karɓi mu hannu biyu.
Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in tai maka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta samu riba ba.
Ai dai kya taso dai ko ce min ki yi a dawo lafiya, a matsayina na mai gidan zan ko fita nema ko?
Wanda za shi kasuwa ake wa sallama, ake wa ala dawo lafiya, ba kai da ba kasuwa za ka je ba.
Wai ke me kika ɗauke ni ne? Wai ke ba za ki daina zargina ba? Ban gaya miki ki daina zargina ba? Ke ba an gaya miki ki fa ba ki sani ba. Idan taka maki rashin hankali, ni nan a ran suna na tinki aka yanka. Kin ga na fi ki rayin hankali kenan. In taka maki hau, na fi ki hau. In biki wasa ba wata rana zan yi tsalle na samu muƙamuƙin ki na daka, ko za ki fa gane kuran ki fa.
Wa za ka daka?
Ke din zan daka.
Ai ku da ka ga yadda ake ɗaukan namiji sama sama ɗaɗe shi ƙasa. Ee, lalle ma malam.
A ni za ki ɗauka ki kwaɗa da ƙasa?
Sosai.
Irin ga banza ta faɗi za ki ɗaga ni sama ki kwaɗa da ƙasa. Na gane ki. To zan nuna miki ƙarshen ki. Ke ba fa ki jin ga miki, ni ba fa tsoron ki nake ba fa.
To ni tsoronka nake ji.
Ya dan ma ki sani ma ba haka ba. Alaikum salam. Sa'a ki ɗaya na jiyo mu da ne wurtacci zan daura ki da
Zikiri kuke ne? Na ga ka abun nan kuma ka tsaya kana ta.
Shine Malam Haladu.
Zikiri kuke ne ko roƙon ruwa?
Ni ai na ta liman ne ma ɗaɗo sallama. Na san liman baya kotsuwa cikin gidan kai tsaye. Wannan banni da ita, ni na sanya zami da ita.
Yanzu dai abin da ya zo da ni.
Ina ji.
Saurare ni.
Eh.
Wani labari ne, labari na kuma azimin ne.
A'a to.
Ya kamata ka saurare ni.
A tsaya mana, tsaya mana. Ita sabgar kuɗi ba a ƙirga kuɗi a gaban mata. Yanzu muka yi maganar kuɗi a gaban wannan yarinyar, sai yanzu ta kutso maka da bukatun da ni ban shirya yin su ba.
Tattayi ma, yau muka haɗa aure.
A'a.
Alƙur'an.
A'a, kar ban gyara ɗaya ba goma ta lalace, mu je bayan gari. Mu je.
Goma nawa ce ta lalace yanzu?
A ni kuma wannan ta ai kwanda ta zauna. Eh wallahi. Idai fire no feeling cool.
Bakin
Kan gwanni ne lallaba.
Ƙaryar banza, ba wani magana kuɗi illa maganan mata.
A Haladu, wani abu nake gani a garin nan da yake daure mun kai, kuma i kasa bari na in zauna, i kasa bari na in yi tsaye.
A garin naka?
Abin da yake ban takaici shine matan garin nan fa sai bara'a suke bana fa suna barin garin nan. Kowa kama gabansa yake, daga wacce za ta zo ta ce ta shirya, sai wacce za ta zo ta ce za ta yi aure, sai wacce za ta zo ta ce kaza. Ni abun yana ruɗa ni ne, ya rasa, ya kasa barin tunani na ya zauna guri guda.
Ka labaran kai daɗe a garin naka. Kuma shi kenan saboda wayannan sun tuba, wayannan sun wargaɗe.
Kuma kawai shi kenan mu sai mu saduda. Haba malam, ya aka da maza in ji kaza ranka daɗe.
To yanzu misali, ta ina kake ganin za a samu sababbin product a garin nan yadda za mu zazzago sababbin 'yan mata da garin nan zai ci gaba da bunƙasa? Ba wai ya rushe ba, in ya rushe fa shikenan mun rushe fa.
Ai abin da nake so da kai, ai na sa a mana odar 'yan mata a Namibia.
A dan girman Allah.
Allah wallahi nace a ɗebo mana falla falla, zan kaɗa zan kaɗa, a zo a zube su raka ta kaf, a kawo mana su, a tare mana su falla falla.
Yo Allah, ka gan kai mun wannan?
Eh.
Wani gaureren mukami zan ɗauka in baka.
Allah ranka ya daɗe.
Gaureren mukami zan ɗauka in baka wanda duk garin nan sai an yi alfahari da
Kaga da ana haifan namiji kai guda sai dai mace aka haifa.
Wannan na fi gode. Wannan abin da ka gaya min shine zai sa yau in na shiga ɗaki mai bacci cikin salama da kwanciyar hankali.
To za a kawo mana su kuma zuga zuga ne, kuma ka san matan da wuja har da nake tare.
Mu wuce wajen mai naman nan, babba mai nama.
Eh, dama kuma mun yi magana da wani, ma za mu haɗu da shi da yamma.
Sai mu ɗan karɓi gashi.
Haba sarauniyata, mai riƙe da kambun ƙaunar zuciyata.
Ai ko da ka daina sona, bai kamata ka min irin wannan cin mutuncin ba.
Amma ban fahimce ki ba fa, Zubi.
Allah sarki Nasir, na san ba za ka fahimce ni ba.
What? Kina cikin hankalinki ko Jamila?
Dan Allah ki yi amfani da shawarar da Hajiya Halima ta baki.
Dama tun farko ni nake da ra'ayi, yanzu kuma na ce ban da ra'ayi.
Dan Allah ki taimaka Jamila, saboda zuciyata da ke ta riga ta saba.
Kaga malam, kar ka wani cika ni da surutu.
Dama malam na bakin kogi ya gaya min cewa za ki samu miji mai arziki wanda zai tare a gidan mai ta mana hidima.
Sai yaushe kuma?
Sai ran da wa'adi na ya cika zan dawo in Allah ya kai mu.
To, amma dan Allah ina son ka tabbatar da ka kula min da kanka.
Malam na bakin kogi, kana ji na?
Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu mai suna Madubin Mata TV. Daɗi na da Duniya.
Daɗi na da duniya, eh, wataran a sha zuma, sannan wataran a sha maɗaci. Wayo duniya. Daɗi na da duniya, eh, wataran a sha zuma, sannan wataran a sha maɗaci.
Duk dai abin da yake kare rigima tsakanin ma'aurata shine shi a yi tunanin ciwon sanyi ne da shi, shi ma ya dinga tunanin ciwon sanyi ne da ita, kuma ciwon sanyin nan ana iya ɗebo shi a ko'ina. To yanda na ji ana bayanin wannan maganin, to na tabbata tsakanina da mai ɗaki na zai kawo min waraka, zai janye zargi da tunanin shafa mata ko tunanin ta shafa min. Kina ina ne? Ai ne da na ji ana ta bayanin maganin nan, ana ta bayani, ana ta bayani, to na san wannan maganin ingantacce ne. Eh, gashi ba turanci, ba turanci, ba Hausa, ba komai. A'a, ranki daɗe. A dama abin da ke tsakanina da ke na zamantakewa na ma'aurata, ina tunanin kina da ciwon sanyi, kina tunanin ina da ciwon sanyi. To ta faru ta ƙare, karanta ba mu ga an karanta.
To ai wannan na sanyi ne mai gida.
To wannan maganin mutane da dama sun sha, sun ce sun sha sun warke, an samu waraka. Don haka da ni da ke za a jiƙa shi mu sha shi.
To wannan ƙofa mai gida.
Wannan wanka zan yi.
In gani mai gida.
Eh, wanka zan yi da wannan.
A'a, ai wannan ma na sanyin ne, amma namu ne na mata.
A'a, wannan sai na yi wanka da shi.
A'a, namu ne na mata.
Wallahi sai na salla wanka da wannan.
Wannan dai nawa ne.
To wannan ɗin yanzu mu shiga ɗaki a samu ƙatuwar gora kamar lita 2 a jiƙa ki sha in sha.
To shikenan.
Eh, mu shiga. A ina kira ga al'ummar duniya ku yi amfani da wannan magani ingantacce domin magance ciwon sanyi namiji ko na mace. Wannan magani ingantacce ne domin yana warke ciwon sanyi. Kasance da wannan magani yana nan ya fito a kasuwa. Neme shi a ko'ina a faɗin Najeriya ko kuma in ce maka a faɗin duniya.
Ga magani nan na sanyi ya zo muku kuma ba shi da wani tsada, arha ne a duk shaguna a kasuwa. Kowane kasuwa idan kuka je za ku same shi. Ku tabbatar ku yi amfani da maganin nan domin samun ingancin rayuwa.